A 'yan watannin da sun ka wuce ne Allah ya jarabci wasu daga cikin 'yan kasuwar da ke sai da kujeru da kayan ɗaki da yin gobara a kantin daji da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Wanda akan haka ne yasa wakilin ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara kuma zaɓaɓɓen gwamna a wancan lokacin, wato Honorable Mukhtar Shehu Idris Kogunan Gusau, ya ziyarci wannan kasuwa inda ya jajanta musu tare da alƙawarta musu cewa zai sanar da halin da suke ciki ga jagora ne Mukhtar Shehu Idris Kogunan Gusau. Wanda bayan sanar da shi halin da ake ciki ne a yau ya tura tallafin kuɗi zunzurutunsu har naira miliyan 15 domin taimaka ma waɗannan 'yan kasuwa domin rage masu raɗaɗin wannan ibtila'in gobarar da ya faɗa masu. A lokacin da ake gudanar da miƙa wannan tallafi, wakilin ɗan takarar kuma tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Honorable Babangida Damba Zannan Damba, ya bayyana cewa wannan na ɗaya daga cikin kyawawan halayen mai gidansa, wanda ya yi unhwanin damar da yake da ita domin taimaka ma waɗannan 'yan kasuwa domin rage masu wannan ibtila'i. Ya ko bayyana cewa gaba kaɗan zai ƙara turo tallafi, ko in ce zai ƙara kawo masu wani tallafi idan ya samu a wani ɓangare daban.
Ƙara yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komi da ya raya mu muka sake halartar ku a yau a wannan wuri bisa ga saƙo da ya dawo da muwa, wanda mun zo daga farko muka isar da jajantawan mu zuwa gare ku bisa ga abun da ya faru, kuma muka ɗauki alkawali in Allah ya yarda za mu yi magana da wasu shugabanni waɗanda muna fatar su tallafa muku ganin asarar da kuka yi a wannan wuri. A yau in Allah ya yarda mun zo a wannan wuri mun tsayu domin mu isar da ɗaya daga cikin saƙon da wani ɗanku kuma masoyinku amininku ya bayar a kawo maku, wanda kuka zaɓa gwamna a shekarar 2019, wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaddare ba ko bai yadda ya mulke ku ba saboda wasu abubuwa da suka bijiro. Muna roƙon Allah ya sa shi ne alkhairi gare shi gare mu. Abu na biyu, mun tsaye a wannan wuri a madadin shi da dukkan tawagar da ake gani domin mu isar da saƙon da ya bamu kashi biyu zuwa ga al'ummar wannan wuri. Ya ba da kuɗi, zunzurutun kuɗi waɗanda za mu gabata a wannan wuri, naira miliyan 15. Waɗanda saƙo na farko miliyan 12 ta 'yan kasuwa ce da ke wannan wuri, miliyan 3 kuma ta waɗanda gidajensu ce suka ƙone a wannan wuri. Duka kuɗin sun kama jimilla miliyan 15. A yanzu za a hito da waɗannan kuɗi ƙasa a baku bisa ga umarnin da ya bayar. Muna roƙon Allah shi ƙara sanyaya muku ɗauki bisa ga irin wannan ibtila'i da ya same ku. Abu na ƙarshe kuma, saƙo na gaba insha Allah in ya shigo hannu, shi ma kamar yadda muka yi alkawali za mu sake dawowa domin sake kawo wannan saƙo in Allah ya yarda. Madadin dukkan 'yan tawagan mu muna muku fatan alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kawo muku mafita ta duk inda ba ku zata ba, ya kuma ƙara sanya albarka a cikin kasuwanci. Da wannan ƙara yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komi da ya raya mu muka sake halartar ku a yau a wannan wuri bisa ga saƙo da ya dawo da muwa, wanda mun zo daga farko muka isar da jajantawan mu zuwa gare ku bisa ga abun da ya faru, kuma muka ɗauki alkawali in Allah ya yarda za mu yi magana da wasu shugabanni waɗanda muna fatar su tallafa muku ganin asarar da kuka yi a wannan wuri. A yau in Allah ya yarda mun zo a wannan wuri mun tsayu domin mu isar da ɗaya daga cikin saƙon da wani ɗanku kuma masoyinku amininku ya bayar a kawo maku.
Wanda kuka zaɓa gwamna a shekarar 2019, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala bai ƙaddare ba ko bai yadda ya mulke ku ba saboda wasu abubuwa da suka bijiro. Muna roƙon Allah ya sa shi ne alkhairi gare shi gare mu. Abu na biyu, mun tsaye a wannan wuri a madadin shi da dukkan tawagar da ake gani domin mu isar da saƙon da ya bamu kashi biyu zuwa ga al'ummar wannan wuri. Ya ba da kuɗi, zunzurutun kuɗi waɗanda za mu gabata a wannan wuri, naira miliyan 15. Waɗanda saƙo na farko miliyan 12 ta 'yan kasuwa ce da ke wannan wuri, miliyan 3 kuma ta waɗanda gidajensu ce suka ƙone a wannan wuri. Duka kuɗin sun kama jimilla miliyan 15. A yanzu za a hito da waɗannan kuɗi ƙasa a baku bisa ga umarnin da ya bayar. Muna roƙon Allah shi ƙara sanyaya muku ɗauki bisa ga irin wannan ibtila'i da ya same ku. Abu na ƙarshe kuma, saƙo na gaba insha Allah in ya shigo hannu, shi ma kamar yadda muka yi alkawali za mu sake dawowa domin sake kawo wannan saƙo in Allah ya yarda. A madadin dukkan 'yan tawagan mu, muna muku fatan alkhairi, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara kawo muku mafita ta duk inda ba ku zata ba, ya kuma ƙara sanya albarka a cikin kasuwanci.
A lokacin da yake bayyana godiyarsu, Honorable Babangida Na'a ya bayyana godiyarsu ga wannan ɗan takarar gwamna wanda ya kawo masu wannan tallafi, tare da roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa masa kuma ya riƙa masa ga dukkanin ayyuka na alheri.
Alhamdulillah, al'amari ya faru a wannan guri. Waɗannan bayan Allah, ciyaman ya jagoranci 'yan uwa, an zo nan gurin an taya mu jaje, an jajanta muna, an muna addu'a, kuma aka yi muna albishir insha Allah ta'ala duk lokacin da an ka dawo za a zo mana da wani abu na alkhairi. To yau gashi Allah ya kaddara ya nuna mana sun zo da wannan alkhairi, wanda yake ɗaya daga cikin jagorori, wanda yake His Excellency Alhaji Mukhtar Shehu Idris, wanda yake duk wanda a wannan gari ko wanda a wannan jiha ya san wane ne shi. Idan ana gadon alkhairi to yayi gadon alkhairi tun daga mahaifin shi. Aikin da an kaban mashi kenan, kuma aikin da yake ta yi kenan. Don haka a madadin sauran 'yan uwa 'yan kasuwa da masu gina a wannan guri, to mun nuna farin cikin mu, mun ji daɗi kuma mun gode da wannan alkhairi da Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya biya bukatun shi da alkhairi duniya da lahira.
Allah ya saka masu da alkhairi.
Waɗanda suka yi silar sadar da wannan alkhairi irin su Honorable Babangida da sauran 'yan uwa, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Muna godiya, muna godiya. Don haka da wannan dai jawabi dai a taƙaice na wannan godiya zan yi shiru akan haka, don Bahaushe ya ce ko shiru ma magana ce. To alhamdulillah.
Haka zalika tawagar ta kuma taka zuwa a wurin kasuwar 'yan kayan miya da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, waɗanda su ma Allah ya jarabce su da wannan ibtila'i, wanda bayan ji daga bakin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar, wanda ya nuna rashin jin daɗinsa tun da faruwar wannan abun, wanda kamar yadda faɗa cewa gwamnatin jihar Zamfara bata kawo masu tallafin komi ba duk da halin da suke ciki na matsin tattalin arziki, amma babu wani tallafi da suka samu daga gwamnatin jihar Zamfara. Ya kuma nuna jin daɗinsa da wannan tallafi da an kawo masu.
Abin da aka da su dai jajantawa da tausayawa, wanda kowane irin shugaba abin da aka so ya kasance cikin zuciyar shi akwai shi haka cikin zuciya ta. To alhaƙiƙanin gaskiya, tun lokacin da wannan istila'i ya faru, shugabanninmu irin su Babangida sun mana alƙawalin cewa insha Allahu tsohon gwamnan mu kuma jagora, duk lokacin da sun ka samu zaunawa da shi, to kowane irin lokaci za su zo su jajanta mana, su tausaya mana bisa ga abin da ya faru gare mu. A can baya kuma, kamar wanda ya jawabi lokacin da tsohon gwamna kuma minista ya naɗo kwamiti irin wanga, sun zo sun jajanta mana kuma sun mana alhairi yadda mun ka raba mu ainihin waɗanda wanga istila'i ya faru gare su. Don haka yanzu ga sun koma zakuwa a madadin ainihin shi jagora Abdulaziz Yari, wanda yake tawaga shi ce ta zo Domin ta tausaya ma 'yan uwa musulmi kuma 'yan kasuwa, domin kasuwanci duk lokacin da ya zan babu shi to al'umma ta roshe. To wannan muna godiya game da wannan yunkuri game da waɗanda shugabanni namu. Zan yi amfani da wannan in yi kira ga ita gwamnatin jiha, domin tabbas al'umma ƙarƙashinta suke duk jihar Zamfara, wanda muna da haƙi a tausaya mana, kuma ta samu yin akawun da komi, kuma muna jiran tallafinta domin kasuwanci ya ci gaba. Domin kasuwanci in ya mutu, muna kallon sauran jihohi irin wanda gwamnoni ka taimakon 'yan kasuwa, kasuwanci yana tahiya. Domin ɗan kasuwa, in kasuwa na tahiya, wallahi ana rage ma gwamnati ainihin matsaloli. Domin dukkan munan wani bai rasa yaro da 10, wani yana sama da 10. Kaga ashe an rage ma gwamnati aiki, kamar yadda aka kira ga gwamnati ta taimaka ma matasa domin ba su da aikin yi. To kaga mutumin da ya samu inda yake zuwa ya samu wani ya sai kaya ya bashi ya ta iya kasa ya kawo. Yawan waye gari wannan sana'a tamu da aka gani kawai karama, gwab muka turawa wurin yawa tattasai da tarugu, wallahi miliyan 10 ba su kawo su. Miliyan 10 tsakanin tarugu da tattasai, kuma kowace tana ɗauko solo 43. Kaga amma na nesa zai ga sana'a karama ce, amma mu da a cikinta mun ka san abin da magidanta kuma da kace wani sun sani. Don haka muna kira ga 'yan uwanmu, musamman 'yan kasuwa da ƙungiyoyi waɗanda sun kai ta kawo mana tallafi, to Allah ya saka musu da alheri. Muna kira kuma ga gwamnati ta tausaya kamar waɗanda jagorori yadda suka yi, domin kun ga Isra'i ya faru kasuwa ga wadda 'yan Kebbi sun ka yi asara, har an kai hasarar rayuwa, har bisa ga yanzu ba mu ji abin da an ka tallafa masu ba, wanda suna da haƙi na a tausaya masu, domin mi mugaye ta samu bayan su, to mu ma in ba a yi mana ba, kuma wasu sun yi bayan mu nan cikin kasuwa. Don haka kasuwanci kuma bai ɗorewa babu tallafi. Kasuwanci bai ɗorewa babu tallafi. Amma mun ji wani mai adawa da 'yan kasuwa wanda aka ce mai ba da shawara ta fuskar siyasa, ƙaura yake, ya ce 'yan kayan miya shago bai wuce 40 ba wanda ya ƙone, kuma alayyahu ne da ɗan tumaturi, baca baca ce ya ce. Don haka muna roƙon Allah, abin nan da ya ga Allah ya kawo mana ɗan kaɗan, Allah shi mai sai gida nai, Allah ka sabkan mai da shi gida nai. Da fatar wannan tawaga Allah ya saka maku da alheri, kuma Ubangiji Allah shi kawo gwamnatin da ka tausaya ma 'yan kasuwa. Wannan gwamnati da muke ƙarƙashin ta yanzu kuma Allah ya karkato ta ta taimaka ma 'yan kasuwa, domin ba mu biyayya ga kowa sai mai son mu wallahi. Wanda duk bai son mu wallahi ba mu so ne. Don haka mu 'yan kasuwa ne, duk wanda aka son ya mu so shi wallahi sai ya so mu.
Wanda daga nan ne aka gayyato shi tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulkin na Gusau, Honorable Babangida Damba, wanda ya bayyana cewa a tabbas yanayi na kasuwanci abu ne wanda mai gidansa yake so ya ga cewa ya taimaka ma 'yan kasuwa, wanda haka ne yasa ya turo shi da kuɗi zunzurutunsu a naira miliyan 5 domin tallafa ma waɗannan 'yan kasuwa da ke sai da kayan miya a cikin garin Gusau, jihar Zamfara.
Allah ya saka da alheri.
Ya kuma bayyana cewa zai tabbatar da cewa ya ƙarasar da mai gidansa a kan irin halin da waɗannan 'yan kasuwa suke domin ganin cewa an taimake su. Taron dai ya samu halartar shugabannin jam'iyyar APC a jihar Zamfara da ma na ƙaramar hukumar mulkin Gusau waɗanda sun kamara masa baya domin miƙa wannan tallafi ga waɗannan 'yan kasuwa.
Muna farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya raya mu ya kawo mu a wannan kasuwa a yau, inda muka dawo domin jaddadar da wasu alƙawulla bayan mun zo mun yi jaje, kuma mun tabbata maku cewa za mu isar da saƙonninku ga sauran jagorori domin sake nemo maku tallafi na ganin cewa kun farfado daga ibtila'in da ya same ku. Alhamdulillah, lokacin da muke shigowa wannan wuri na yi farin ciki ƙwarai ganin yadda wurin ya fara dawowa yadda yake Ba kamar yadda mun ka bar shi a baya ba. Allah ya shiga cikin al'amarin kuma harakokin sun fara dawowa. Muna roƙon Allah ya ƙara shiga ciki, ya ƙara tsaya muku, ya dafa muku. A yau na tsayo a gaban ku a yau domin gabatar da saƙo na ɗanɗa kuma ɗaya daga cikin jigajigai na jam'iyyar APC a wannan jiha tamu ta Zamfara, wanda kuka yi ma alfarma a shekara ta 2019 a zaɓen gwamna da aka yi, wato Alhaji Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau. Kahin mu sake tsayewa wurin isar da saƙon ɗungurungun gangangam, mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara, kamar yadda ciyaman ya yi bayani, sai nika jin wani bayani wanda sai da ɗan kaɗu cewa yau miliyan 10 ba ta iya kawo tirila a solo ko gwab ta tattasai da tarugu, wanda wannan saƙo da yadda Allah za mu isar da shi wurin mai tausai, mai jin kai, mai taimako, wanda da yadda Allah zai ji wannan saƙo, kuma da yadda Allah saƙo zai sake biyuwa in Allah ya yarda. A yau na zo in gabatar da saƙon ɗanɗa, kamar yadda ni ce ɗan ɗa gare kuma ɗa gare ku kuma masoyi gare ku, Alhaji Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau, a wannan kasuwa da aka ce a kawo na naira miliyan 5 domin a ƙara a ci gaba da kasuwa daga inda aka tsaya. Kuma waɗannan kuɗi naira miliyan 5 mun zo da su ƙasa, za mu hannunta su ga shugabannin wannan kasuwa domin raba ma waɗanda wannan ibtila'i ya shafa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara shige maku gaba, ya ƙara yi maku jagoranci, ya dafa maku, ya shiga cikin al'amuranku. In Allah ya yarda, kamar yadda ni ce, saƙo na gaba in ya zo shi ma za mu dawo domin sake hannuntawa zuwa gare ku insha Allah. Da wannan zan gayyaci shugaban 'yan kasuwa na wannan kasuwa ta 'yan kayan miya domin mu hannunta wannan tallafi na Alhaji Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau na naira miliyan 5 zuwa gare ku, da fatar Allah shi maku jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Su na gobara. A madadin ni kaina a matsayina na sakataren ƙungiyar 'yan kamiya ta jihar Zamfara da ainihin entirely members na ƙungiyar 'yan kamiya, muna jaddada godiyanmu ga ainihin wannan tallafi da wayannan bayan Allah suka bayar, tun kama da tsohon gwamna da ya kawo mana tallafi, da shi zaɓaɓɓen gwamna wanda kowa sani shi ya ci zaɓe a 2019 ya kawo muna. Muna masu addu'a, Ubangijin girma Allah saka musu da alkhairi. Abinda suke nema na alheran da muka sani, Ubangiji Allah ka biya musu. Duk abin da muke tunani na tsoro ko shakku, Ubangiji Allah kwaren ya mana su da mu da su. Ubangiji Allah ka mana jagoranci. A har yanzu ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, kamar yadda shugabana ciyaman ɗina na ƙungiya ta yi bayani, to har yanzu ƙofa a buɗe take ga duk wanda ka son tallafa ma 'yan kasuwa ko ƙungiyar 'yan kayan miya. Ƙofa mu a buɗe take na ya zo ya kawo ma ainihin wannan ƙungiya taimako. Sannan a sani kowane lokaci muna magana, ƙungiya ko kuma sana'ar kayan miya to hantsi ce leƙa gidan kowa. Duk matsayinka, duk jagorancinka, duk sarautarka, duk talaucinka, duk arzikinka, sai dai an yi mamiya da kayan miya. Kowa san da wannan. To a nan abin da muke ƙara farin ciki da shi, Allah ya taimake mu ya nuna mana ranar da wa'annan shugabanni masu soyayya gare mu, masu ƙaunanmu, masu son mu ci gaba, masu son kasuwancin jihar Zamfara ya ci gaba, watan jagorori na jam'iyyar APC suka kawo mu wannan ƙungiya tallafi. Muna addu'a Allah Ubangiji ya taimaka musu, Allah saka musu da alheri. Allah Ubangiji da suka zo nan lafiya, Allah ka mai da kowa gidajen shi lafiya. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ci gaba a jihar Zamfara, ya kawo mana ci gaban kasuwanci a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, Faɗakarwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.